Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wata alƙarya, kashi na shida. A mun tsaya ne a inda take cewa, to na ji, ni kuma ai zan ƙare miki mutuncinki, zan kula da kaina yadda babu mace da ta isa ta kawo wargi. To a nan muka tsaya, kuma yanzu za mu ci gaba. Mai sauraro lafiya. Ji na yi kawai ta riƙo min hannu, sannan ta kai bakinta ta sumbata. Na yi tsuru-tsuru da idanuwana ina kallon ta. Ta ce, ba haka na ayyana na yi ba yayana, so na yi na rungume ka sannan na sumbace ka a baki. A'a, haka ya isa. Kada ki yarda shaiɗan ya yi galaba a kanmu. Saura ƙiris ki yi duk abin da kika ga dama. Har ɗakina ta rako ni a ranar, mun sha hira kafin ta koma gida. Da dare mun yi waya sosai da Maryam har kusan danganawa da asubahi, wanda zan iya cewa ban samu barci ba har kawo yanzu da nake baku wannan labarin. Mata sun ne da kai maƙaryacin ƙarfin da yaji. Mustapha ya faɗa. Malam Kabiru ya ce, ai idan baka iya ƙarya ba to baka taɓa zama da mace ba, musamman mutane masu mata biyu, ka gansu babu wanda ya kai su yin ƙarya. Aka kwashe da dariya da ba shi goyon baya. Ashir ya ce, miƙo min lambar ka saboda na ga alama ƙarshen labarin nan sai ya fi na farkon daɗi. Mujahid ya zayyane musu lambar wayarsa, dukkaninsu suka adana ta, sannan ya biya ɗaya bayan ɗaya suna kira, shi ma yana adanawa. Sokoto birnin Shehu. Tunda aka shigo garin Mujahid ke bin birnin Shehu da kallo, sababbin titunan da ke zagaye a ko'ina sun matuƙar burge shi. Amma dai garin Sokoto ganinsa ya fi jinsa. Tsakani da Allah a tunanina zan ga garin duk gidajen ƙasa, sannan babu manyan gine-gine kamar Kano. Amma har da flyover, abin ya bani mamaki. Gaskiya garin ba laifi, ya sha gyara ba kamar lokacin da muke ba. Malam Kabiru ya faɗa cike da tabbaci. Ashir na cikin cewa, dama garin nan da kyawunsa, sai dai kawai adawa irin ta mutane, amma tun yaushe muke da hanyar sama. Wayar Mujahid ta saƙo kai, kun iso Sokoto yanzu dai ai? Tambayar da ta fara yi masa kenan. Kamar kin sani, ga mu nan muna yawo a Sokoto. Ai ka sanar da ita ma mun zo tasha, yanzu mota kaɗai zaka je ka nema wacce zata kai ka Zuru. To kin ji ma mun ƙarasa tasha. Ya dubi direban ya ce, ba a wannan tashar za a samu motar Zurun ba? Direba na bashi amsa, Maryam ma na bashi. Ai kai tsaye ka nemi mai mashin ka ce da shi can wajen kada za a kai ka idan inda ake samun motar Zuru. Ok, to shikenan. Mun iso, ana sauka bar muyi sallama da jama'ar mota. Da yake Ali Babur babu jaka ko leda a hannunsa, kai tsaye ya fito daga cikin mota, suna gaggaisawa tare da yi wa juna alƙawarin neman su idan ya isa Zuru. Tabbatar musu tare da alƙawarin kiransu aka yi sallama. Sallah ya fara shiga masallaci yayi, sannan ya fara tunanin inda zai samu wajen cin abinci. Bai sha wahala ba ya samu wani ƙaramin restaurant. Bai iya cin abincin da yawa ba, haka dai ya ɗan tsakura dan dai kada a ce bai ci wani abun ba. Sai da ya samu natsuwa yana ƙoƙarin neman mashin, wayarsa tayi kuka. Wayarsa tayi kuka. Gaba ɗaya yayi tsammanin Maryam ce, ashe Ruƙayya ce. Da wuri ya ɗaga wayar ya ƙara a kunne, yaya, ina ta Allah Allah na fito daga jarabawa na kira wayarka. Sai da na dawo na tarar duk sun ƙarar min da caji, har wayar ta ɗauke. Sai da na jona a wuta na samu damar kiranka. Sorry my husband. Ba damuwa ƙanwata. Ya dai jarabawa, in ce an kammala lafiya? Masha Allahu. Ya ka isa Zaria? Mujahid ya ɗan yi shiru kafin ya ce, ban fita da wuri ba ƙanwata. Yanzu haka ina nan tashar Kano Line. Mota ce bata cika ba. Kin ga ma kuɗi na cire. Ashe ba tun asuba ka tafi ba? Eh, na dai yi sammako ne saboda wasu abubuwan da zan siya na tafi da su. Kuma da akwai abokaina da za mu wuce da su, suma sun ɗan ɓata mana lokaci. Ashe sammakon naka bai yi amfani ba. Da wuri na shigo gida don mu ƙara sallama aka ce ka tafi. Na ga katin ɗaurin aure. Yanzu ya yi masifar kyau, har da na rabon mata.
To wa zai raba maka naka? Haba, ga su Aminu nan da sauran abokai. Kuma ni ma ai na tafi da wuri. Har da katin ma ya ɓata min lokaci. Zan maida caji yanzu. Da mama ta ganni da waya a jone a jikin wuta za ta yi min faɗa. Idan na cire zan kira ka, na ji kun tashi. To ni ma ba zan so ba, don ba na son abin da zai cutar min da ke. Sai mun dawo. Kin ga jira na ake yi, na motar ta cika. To shikenan yaya, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye min kai. Amin, ya faɗa. Ya ambata tare da soka wayar a cikin aljihunsa. Tunanin da ya faɗo masa, da a ce zai samu gidan wanka yayi wanka ya sai kaya ya sanya ya tafi da ya fi. Amma sai yayi tunanin yin hakan zai ƙara rage masa lokacin ganin Maryam, wataƙila ma tunda yanzu har 3 ta yi. Tafiyarsa ta kai dare tunda an ce akan yi awa 3 a hanya kafin a isa. Yana tunani ya sa wa mai ɗan acaɓa hannu ya tsaya. Da Allah ni baƙo ne, an ce za a kai ni can wajen flyover ko inda ake hawa motar Zuru. Ba matsala, hau mu je. Mujahid ya haye babur mai mashin ɗin ya ja su suka tafi. Ni fa na ga mun wuce titin sama, kenan baya za a mayar da ni? A'a, ai ina jin ta cikin gari kuka wuce, ba wannan ba ce. Ok, na zata ai ita ce na ce, amma direban me yasa bai ajiye ni a can ba tun farko sai da muka zo tasha? Tafiyar mintuna 10 suka tsayar da su a daidai wajen mai mashin ɗin ya dangana shi da wajen da motocin suke yin lodi. Ai na ga nan ba tasha ba ce, Mujahid ya faɗa tare da nuna wajen da hannu. Eh, ba tasha ba ce. Nan dai suke zama temporary kafin Mujahid ya yi wata magana wani ya gargayo Zuru ne? Mujahid ya sosa ƙeya, i Allah dai ya sa ba ɓata lokaci. Insha Allah ba ɓata lokaci. Sauran mutum uku. Mujahid ya dubi motocin, ƙananun motoci ne masu cin mutum biyu, baya ɗaya gaba ɗaya. Bai tanka ba sai da ya isa motar ya ga mutum ɗaya a bakin motar. Ya yi masa sallama, mutumin ya amsa tare da cewa Allah ya sa dai ba zan zauna irin jiya ba. Allah ya kawo fasinja mu tafi da wuri. Ban son abin hanyar nan da dare. Da dare hanyar ba ta da kyau ne. Ai hanyar dama ba ta da kyau. Kawai dai idan dare ya yi ne kwazazzaban sai ka ga kamar ƙaruwa suke yi saboda direbobin ba gani suke yi sosai ba. Ayya, titin akwai ramuka kenan. Ai sai jikinka ya yi ciwo, akwai adults malam. Mutum biyar kenan za su saka a wannan motar? Mujahid ya yi tambayar cike da kallon cikin motar. Biyar ko shida? A dawo masa da amsa, shida fa. Mutum shida, idan sun ga galmi-galmi kamar bakwai. Mujahid ya jinjina kai yana furta cewa turƙashi, ba zai yiwu ba ashe ma mutum huɗu yake jira yake cewa mutum uku. A'a, har kai mutum uku suke jira? Ai nan mu uku ne. Ga wata baiwar Allah can a gefe ita ma tana ciki. To ni dai gaskiya ina gaba, kuma ni ɗaya zan zauna a gaban. Dan tsakani da Allah ba zan iya tafiyar da zan takura ba. Sai ka biya su kuɗin kujera. Dan in ba haka ba gaskiya ba za su yarda ba. Na yarda zan biya su. Hanyar lafiya Bahaushe ya ce ai ba ta da shekara. Nawa ne kuɗin motar daga nan zuwa can? 1,400. Ka ga sai ka ba su 2,800 ka huta. Ni kaina da ina da arzikin haka da na yi, da tsakani da Allah ban son matsi. Mujahid ya nemi wajen zama ya zauna. To ku haɗu ku da ita wancan matar ku yi zaman ku ku biyu a baya mana. Ka ga mun huta jira. Naira ta 100 canji idan na bayar da 1,500. Har ya buɗe baki zai yi magana sai ya ji waya, ko da bai kalla ba ya san wace ke magana, ya ɗauki wayar. Saura ƙiris dai gani a motar da za ta kawo ni garinku. Dariya ta yi sosai sannan ta ce to Allah ya kawo ka lafiya. Ina nan ina ta jira fa. Kada ki damu, ki yi dai addu'a dan yanzu za mu tashi. To zan ɗan kashe wayata ma a saka a caji. Ba matsala, kafin dai mu ƙaraso sai ki amso. To Allah ya kawo ku lafiya, amin. Ya katse wayar. Ka yi waccan magana ta zo mu shiga mu tafi. Zan biya ragowar kujeran da ake jira iye?
Kace to ka zo mu tafi? Ina direban yake? Kana nufin zaka biya? Ba matsala, zan biya. Allah ya kai mu lafiya kawai shine abin buƙatar. Allah mun gode maka. Ke ki zo mu tafi. Mutumin na ƙoƙarin kiran direban ya ce ‘yar badakariyar kawai yanzu zaka ganta sai son batun tsiya. Shi dai Mujahid tunda ya ji an ambaci badakariya yake binta da kallo, domin ya ga irin mutanen da suka amsa sunansu da Dakarawa. Tana sanye da hijabi fari tas, akwai wani ɗan zage a kan fuskarta. Yarinya ce wacce aƙalla shekarunta ba za su wuce 20 ba ko kuma 18. Fara ce ba can ba, tana da dirarren jiki mai ɗaukar hankali ɗa namiji. Tana da zafin nama a alamun tafiyarta. Mun yi sa'a motar ta cika da wuri. Mujahid da ke ƙare mata kallo ya ɗauke kai daga kallonta, yana jinjina yanayin da kuma zan ci karo da Maryam ɗinsa. In dai haka Dakarawa suke babu laifi, ko ba komai suna da ƙirar jiki mai kyau. Zuwan direban ne ya katse masa tunaninsa. Kai, ka biya sauran kuɗin mutum uku da ba su samu waje ba? Eh, ni ne. To kuɗinka 4,200. Mujahid ya ce ba matsala, ai ni ake biya. A ina ake biya? Direban ya ce yanzu ma za ka bayar da su. Mujahid ya karkace ya zaro kuɗi 5,000 'yan 500-500 ya miƙa masa. Canjin ka bawa wannan bawan Allah. Da fara'a game da murna yake yi masa godiya saboda an bar masa ₦800 tare da direban ya sallami 'yan tasha ya kunna mota. Mace da namiji suna baya sun yi zaman girma. Kowanne ya maƙale a jikin ƙofa yana kallon waje ta taga. Sannu fa malam, mun gode da kai mana maganin jira. Babu komai, Allah ya sauke mu lafiya dai kawai. Mota ta harba. Yanayin yadda direban yake jan motar da kuma yadda injin ta ke kuka, Mujahid ya tabbatar da cewa direban matafiya ne. Yanzu gaba ɗaya baya jin magana, don haka shiru yayi yana kallon hanya. Bayan mai motar ya sha mai suka ƙara nausawa gaba. Kai kuwa saurin me kake yi haka? Ko makaranta za ka je? Kwata-kwata Mujahid bai san da shi yake ba, sai ji yayi ya ce, eh malam, na ce sauri kake ne? Mujahid ya ajiyar zuciya gami da duban direban ya ce, ba wai sauri nake yi ba. Matsuwa ce ban sanyi a mota. Tafiyar an ce za a yi awa 3. Sannan aka ce kuma kun gwamutsa, ai ba daɗi. Eh gaskiya ne, hala kai baƙon hawa motar haya ne. Mujahid ya ce zan iya cewa wannan shine karo na farko daga Kano nake fa. Ah, lallai ka sha tafiya. Ba ka so cakuɗaɗɗeniya ba. Na bayan ya jeho baki cewa ai mun gode ƙwarai, Allah ya ƙara buɗi. A zuciya Mujahid ya ce amin. Tafiya ta ci gaba da ja kamar wanda za su tashi sama. Direban jan motar yake iya ƙarfinta. Mujahid babu shakka ko ganin gangancin direban shi da a ce da ma da akwai wani ƙarin maneji da an ƙara wa motar ta ƙara gudu. Yana cikin Sokoto yana cin karo da fastocin na gwamnatin garin, sai kuma ya dawo yana ganin fastocin gwamnan Zamfara. Ikon Allah, mun bar Sokoto ba sai Kebbi ba. Direban ya yi dariya, me ka gani? To ai ganin fastocin gwamnan Zamfara na yi, inda na wuce Zamfara tuntuni. Zamfara kake yanzu? Ai kewaye kai yanzu za mu isa ɗaki takwas. Daga nan ne za mu shiga jihar Kebbi. Ikon Allah, Allah ya kai mu lafiya. Ai inda a ce baka da wani abin da za ka yi a Sokoto, ta can Zamfara za ka miƙa da tuni ka kusa Zuru. Haka aka ce, amma kuma wai motar da ke zuwa Zurun daga Zamfara ba su da lafiyayyun motoci, in ji wa? Direban ya tambaya. Wannan wanda muka taho da su tare. Ba gaskiya ba ne, sai dai idan baka yi dace ba. Zan iya yarda da cewar ba lallai ka samu mota da wuri ba. Mujahid ya jinjina kai, to ya na iya? Haka ma masha Allah, fatan dai Allah ya kai mu lafiya. Yauwa direba, ba fa Zuru za ka kai ni ba, Isugogo za ka ajiye ni. A bakin hanya kenan za ka sauka. Kamar yaya bakin hanya? Mai mashin zai isar da kai har ciki wajen ina za ka. Mujahid ya ce ban fa sani ba, sai dai idan na sauka ina ga akwai wacce za ta zo ta tare ni. To idan mun isa zan tsaya a can. Yawwa to. Ko da yake ma ta bayan mu ma ai can ta yi ko? Direban yana kallon ta ce eh, a can zan sauka. Amma kina jin mu kika yi shiru ga ɗan garin ku nan Isugogon? Eh mana, a haba.
Wanga ba ɗan Isugogo ba ne, sai dai baƙo ne a can hala. Mujahid ya murmushi ya ce, kin yi gaskiya, ba garinmu ba ne, baƙo ne ni. Ina za ka a can? Ai ta kai mai ban san inda zan ce miki ba, sai dai idan mun yi waya da wacce zan je wajenta in ta sanar da ni. Kawai dai ni Isugogo na sani, ƙauye kafin Zuru. Ta yi ɗan guntun murmushi sannan ta ce, ko sunanta baka sani ba? Wataƙila na gane wace ce. Ya yi saurin cewa, Maryam sunanta. Maryam? Ta ambata gami da yin shiru tana nazari. Na kusa da ita ya ce, kin gano ta kenan? Zan iya gane ta idan ya siffanta min ita. Yaya take? A'a, ba zan iya ɗaurarwa ba domin ban san ta a fuska ba, muryarta na sani kaɗai a waya. Ta jinjina kai, na dai san wata Maryam tana aikin kula da yara a makarantar yara. Mujahid ya ce, ba mamaki, domin tana ce min za ta amshi albashinta. In dai ita ce har gidansu zan kai ka. Baki da lambar wayarta? Sai saurin cewa, ina da ita. To gayo min na ji. Ta zayyana masa lambar Maryam ɗinsa bayan ta buɗo wayarta. Kafin ma ta je ƙarshe ta ce, kin san ta, amma fa na ji daɗin haɗuwa da ke. Ta ce, kai me ya kawo ka wajen Maryam daga Kano? Ya ɗan yi murmushi. Wannan labari ne mai tsayi. Ki bari tun da ƙawarki ce, wata rana za ta sanar da ke da kanta. Mota ta ci gaba da yanka garuruwa tana wuce wasu wurare har tafiya ta sauya. Aka shigo kwazazzabo, titi babu kyau sosai. Abin ya yi matuƙar bawa Mujahid mamaki saboda bai yi tsammanin rashin kyan hanya ya kai haka ba. To shi gwamna bai san da wannan hanyar ba ne? Direban da mutumin da yake baya suka yi dariya. Ya sani mana. Ina ruwansa tunda shi ba hanyarsa ba ce. Amma dai gaskiya ya kamata ya gyara wannan hanyar. Ina ma manyan garin da muka attajirai. Ji fa yadda muka koma tafiya kamar waɗansu raƙuma salalo-salalo. Macen da take baya ta tuntsire da dariya, shi ma Mujahid dariya ya yi. Ya ce, Allah abin ne da haushi. Yanzu a wannan tafiya awa na nawa za mu yi? Wallahi sai mun kusa 2 muna tafiya. Tab, ashe dai da sauranmu sosai kam. Tafiya ta ƙara yin nisa aka yi shiru. Mujahid yana ji yana gani tuntuni lokacin sallah ya kore masa domin yanzu magana ake ta ƙarfe 6 da wani abu. Mujahid dai ya ji liƙis ƙwarai da gaske, da ya juya ya juya sai ya ce, wai ba a zo ba ne? Har ya gaji ya ɗan fara gyangyaɗawa. Wasa-wasa bacci ya ɗauke shi, duk da dai duk abin da yake wakana yana jiyowa. Yana jin lokacin da mutum ta ce, wai baƙonmu bacci ya yi ne? Direban ya ce, ke kuwa ai ya yi bacci tun daga Kano. Mujahid ya buɗe idanuwansa, na gaji sosai wallahi, amma dai an zo ko? Mun iso Isugogo. Har na ji daɗi tun 3 da wani abu, yanzu ƙarfe 7 fa. Mota ta tsaya, budurwar da ke baya ta fito bayan Mujahid ya fita saboda motar mai ƙofa ɗaya ce. Bari na nemi wayar Maryam ɗin. Ta yi dariya. Kada ka wahalar da kanka, har gida za mu je. Baka da kaya ne? Ya dube ta. Ban taho da komai ba, daga ni sai kayan jikina. Ta ɗan kalle shi kawai ta yi dariya. Na baki dariya ko? Mm. Tafiya daga Kano zuwa Zuru babu ko jakar ratayawa kenan, ba kwana kai niyyar yi ba. Kwana zan yi mana, amma gobe zan wuce. Idan na samu boutique sai na yi sayi kayan sawa a can. Ban son tafiya da jaka, ka huta. Ta faɗa tana kiran masu mashin da suke daidai kan kwanar. Masu babura biyu suka iso, ta sanar da su inda za a kai su. Ya hau ɗaya, ita ma ta hau ɗaya. Shi ma dai hanya ya baza wa idanuwa tun da ya hango yanayin wajen ya ƙara tabbatarwa ba ƙarya take yi ba. Garin su ƙauye ne kamar yadda ta faɗa, ba ta yi ƙarya ba. Suka sauka daga kan titi suka bai wata hanya, an ɗan yi tafiya ba mai tsayi ba sannan suka tsaya. Ta cire kuɗi a jakarta ‘yar ƙarama ta miƙa masa 200, ku raba ta biyu. Ya dube ta a lokacin yana ƙoƙarin zaro 1000. Ya za ki yi haka? Kada ka damu, baƙon Maryam ai baƙonmu ne, mu je ciki. Ya kalli gabansa iyaka kallo, shi dai a ganinsa jeji ne wajen. Ya bi bayanta suna tafiya har suka iso bakin wani gida. Gidan na da girma sai dai ginin ƙasa ne. Daga inda yake yana jiyo hayaniyar mutanen da suke cikin gidan. Ga gidan nan, mu shiga. Ya ɗan yi turus, kamar yaya? Ma shiga kai tsaye. Ki je ki sanar da ita baƙo. Ko kuma bari na kira wayarta na sanar da ita don ba mu yi haka da ita ba. Tana tsaye tana murmushi. Ya ɗauki wayar ya kira. Bai kula da ƙarar da wayar wayar da ya ji tana yi a kusa da shi ba a hannun wacce ta yi masa rakiya, sai dai kawai ya sa a ransa yana son ya ji an amsa masa. "Mujahid!" Muryarta ya ji ta ambaci sunansa a lokacin da kiran ya katse, sai kuma ya hau waige-waige domin ya gano a inda ya ji an ambaci sunansa. "Gani nake maka magana, mai karatu a nan." Ce Maryam? Ta jinjina kai, "Ni ce Maryam Mujahid." Ya ƙarasa inda zai saka ransa, ya rasa inda zai saka ransa saboda tsananin mamaki. "Me yasa kika yi haka? Dama tare da ke muke tafiya a mota." Sai murmushi. "Mu je ciki Mujahid, kuma menene zaka ji komai." Ta shiga gaba, ya biyo bayanta. Kare ya gani a sauran gidan, duk da duhu ne ya gano karen ta hasken wayarsa. Daga shi ga cikin gidan ta shiga cikin wani ɗaki da ke dab da soro. Ƙofar ɗaki a buɗe ta kai shi, sai labule da ta bankaɗe ta shige ciki. Ya biyo bayanta cikin murmushi, har yanzu mamaki bai bar fuskarsa ba. Ɗakin ya sha gyara, akwai kujera zama mutum ɗaya guda biyu, sai dai irin kujerun nan ne da tun shekaru 20 a baya aka daina yayin su. Akwai kafet a shimfiɗe a cikin ɗakin, shi ma babu laifi ya ɗebe shekaru masu yawa waɗanda bai isa ya gano adadin shekarunsu ba. Daga can ƙurya katifa ce a shimfiɗe, an gyara makwancinta da wani farin zanen gado da filo. Mujahid ya nemi kujera ya zauna a ɗaya daga cikin kujeru biyu. Bata yarda ta zauna ba, ta ce, "Ina zuwa." Ta koma gida ta ɗan bata lokaci kamar minti 5, sai ga ta ɗauke da ƙarikicin abinci kala-kala. Ta baje masa shinkafa da miyar ganye, sai wata 'yar ƙaramar tasa da ta gaji zaƙo-zaƙo a ciki, sannan lemon Fanta ta roba a gefe, kuma Maltina ce guda ɗaya ita ma, sai kuma ruwan wanke hannu a cikin roban gogan fenti. Ta nemi wuri ta zauna a bakin katifar, ta ɗago kai tana kallon sa, suka haɗa ido da shi ta yi dariya. "Ka ci ka ƙoshi tukunna, bana son ka ce min komai." Mujahid ya dubi abincin. "Yunwa bata damuna kamar yadda rashin sallah ya dame ni. To ko la'asar ban yi ba Maryam." Ta sa yatsa a bakinta ta yi shiru. "Ka ci kawai, za mu fita, ai na kai ka inda za ka yi sallar." Har zai yi magana ta ƙarasa shh. Dariya ya yi kawai, sannan ya fara cin abincin. Duk a lokacin da ya ɗago kai ya kalle ta, sai ya ga tana kallon sa tana murmushi. Idan ya nuna alamar ƙoshi sai ta hana shi. Sai da ya ci ya ƙoshi sannan ya sha lemu, sannan ta ce, "To taso mu je ka yi sallah." Da ya fito daga ɗakin ya isa waje, sai ta yi saurin zuwa cikin gida ta samo masa ruwan pure water suka taka. "Mu je can da ba akwai babban masallaci a can, sai kai sallar ka a natse." Da ɗan tazara tsakaninsu da masallacin, ta cikin daji suka ratsa. "Yanzu Maryam, ke kaɗai kina iya ratsa nan wajen komai dare? To menene zai kama ka?" Ya jinjina kai. "Dan dai kun saba ne, amma ni nan ai ba zan iya bi ta nan ba." Ta raka shi masallaci a daidai lokacin da an idar da sallar isha'i. Ya kawo sallolin da aka biyo shi cikin ragin raka'o'i biyu, magariba ce ya yi ta cika ya cika ta. Bayan ya fito ya same ta akan wani dandamali, ta nuna masa waje. "Zauna a nan." Masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai mun haɗu a kashi na bakwai. A huta lafiya.